Kakus ta ce, "Na yafe miki, sannan ina son ku daina matsawa yarinyar nan, domin halina ne da ita, wataran za ta daina abin da take yi." Juyawa aka yi aka neme ni aka rasa, tuni na yi gaba abina. A ranar dai Kakus ta rasu, Abba ya ci kukan rashin mahaifiyarsa, haka ma baban Kawo. Ni kuwa ko gezo ban yi ba, kuma ban zauna a gidan ba. Mutuwar Kakus ya sake rincaɓe gidan ne, don Abba na ya sake shiga baƙar rayuwa mai tattare da muni da ƙasƙanci, har sai da ya kai Umma na ta koma yin wankau, sannan mu samu abin da za mu ci. Makarantar da Anty Suhaila take zuwa ta tsaya cik. Ni daman ina firamare ne, don haka ban daina zuwa ba. Ranar wata Litinin na je makaranta, sai na samu an fara jarabawa. Malamanmu ta ce tunda na yi latti in tsaya a gaban aji. Sam abin bai bani haushi ba, tunda ba yau aka fara yi min haka a gaban ɗalibai ba. Ina nan a tsaye, malamin tana jawabi, don haka na je daidai ƙafafunta na tsugunna, ina cire tsinke daga ƙarƙashin tafin ƙafarta kamar mai yi mata waiwayi. Malamin ta fasa ihu ta yi hanyar waje da gudu, don bata san ina bayanta ba. Gaba ɗaya muka tuntsure da dariya, na ce, "Malama, ki dawo, tsinken sakace nake nema, shi yasa ma na duba ƙasan tafin ƙafarki." Malaman ta tsaya cak tana kallo na tare da jinjina rashin ji da nake yi. Ganin ta ɗan kawar da kai, na yi saurin zuwa teburinta na ɗauki littafin da duk amsar tambayoyin da ta yi suke ciki. Na ce, "Number 1 A, number 2 C za ku sa, ku yi sauri kafin ta iso." Malaman ta shigo da sassarfa ta ƙwace tana faman masifa. Na ce, "Haba malama, ina yi musu ƙarin bayani ne." Na ƙara leƙa takardar na ce, "Number 3 A za ku sa, ku kwafe da sauri, domin idan na zo ni ma in kwafe." Na yi ta shiririta ta. A ranar kam ban yi jarabawa ba, kuma duk faɗin ajinmu babu mai ilimi na, babu mai shiririta na. Hakan ne ya sa na yi mugun suna a cikin makarantar. Rayuwarmu ta dawo rayuwar ƙasƙanci. Ranar da na dawo daga makaranta, na sami Inna Asabe ta gama abinci. Anty Suhaila tana kwance, ga dukkan alamu yunwa take ji, domin na fi ta dauriyar yunwa. Don haka na je na sami Inna Asaben, na ce, "Don Allah ki zuba min abincin ko kaɗan ne." "Iye, ba zan bayar ba, tunda ba da kuɗin ubanki ba ne aka girka abincin." Wannan zagin ya yi masifar ƙona min rai, don haka na ja na tsaya ina kallon ta kawai har ta gama girkin ta, ta raba wa kowa, ta wuce ɗaki. Ai ban yi wata wata ba, na je na ɗauki na Musa na kai wa Anty Suhailat. Za ta yi magana na hana ta. Umma ta kalle ni ta ce, "Asaban ce ta baki?" Na kawar da kaina na ce, "Umma, ku dai ku ci kawai, ina zuwa." Fita na yi waje ina zara idanu, neman sanadin da Inna Asabe za ta tozarta kawai nake yi. Kawai sai ga Musa ya shigo, ga dukkan alamu yunwa yake ji. Na yi saurin tunkararsa na ce, "Yauwa yayan Musa, ka ga kwanon abincin ka nan. Inna Asabe ta ɗauki naka ta yi kyauta da shi don rashin imani irin nata. Ni kaina na roƙe ta ta san mun, amma ta hana." Ran Musa ya sake ɓaci, dama an ce mayunwaci mafaɗaci. Ai kuwa ɗakinta ya shiga yana ɗura ashar. Ya ɗauki kwanon abincinta ya yi waje da shi. Tana ji tana gani ya hana ta abincin. Daman tsoronsa take ji. Ana haka ne wata ran Baba Lado ya aiki Habu ya kai wa abokinsa kuɗi. Sai na ga Habu ya tara wata tsohuwa yana tsokanar ta. Ga ta gwanin ban tausayi, don neman taimako take yi. Ina isowa na yi masa shegen duka, na ƙwace kuɗin hannunsa, na miƙa wa tsohuwar tare da kama hannunta na kai ta wajen da ake siyar da abinci. Na sa aka zuba mata. Da kaina na wanke mata hannu, ina kallon yadda take ci. Na huda ledar ruwa na bata ta sha, ta yi hamdala. Ta dube ni da kyau ta ce, "Yarinya, ina cikin halin yunwa ne, shi yasa na kasa Musa miki akan kyautar da kika yi min na taimako na. Sai dai ban ji daɗin ƙwacen da kika yi ba." Na yi murmushi na ce, "Kaka, ai wannan da kike gani ƙanina ne, kar ki damu. Baba Lado ya aike shi, kuma idan na koma gida zan faɗi yadda na yi da kuɗin." Tsohuwar nan ta sake kallo na ta ce, "Yarinya, kina da baiwa da yawa wanda ke baki san da shi ba. Ke ƙaramar yarinya ce sosai, amma gaba ɗaya ƙwaƙwalwarki ta manya ce. Na gode ƙwarai. Insha Allahu ba za ki taɓa wulaƙanta ba." Na yi dariya na ce, "Ina za ki je ne?" "Gidan da nake nema saboda na gaji da rashin ganinsa. Gidan ɗana nake nema saboda na gaji da rashin ganinsa. Don Allah ki taimake ni ki sa ni a motar da zan je hayin banki." "A'a, bari dai in sa ki a mashin Zai fi, don babu wani nisa. Sai da na sa ta a mashin sannan na yi wucewa ta. Ina dawowa gida na samu Abba yana zaune ya yi tagumi, don haka na ƙarasa na tsugunna a gabansa. Abba ya kalle ni ya ce, "Na gode wa Allah da ya bani ke a matsayin ‘'yata ta uku a cikin ‘'ya'yana, amma me yasa kike jawo min magana? Ko don kin ga ina ƙyale ki? Haba Yumna, don Allah kada ki jawo min abin da zai fi ƙarfina wata rana." Ka yi haƙuri, Abba. Daga nan na bashi labarin abin da ya faru da maganar da tsohuwar nan ta gaya min. Ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Ki je ki karɓi hukuncin da ya dace da ke, kuma idan kika yi masa rashin kunya ban yafe maki ba." Na amsa da to, Abba. Ai kuwa ina shiga kamar jira na yake yi, ya hau duka na da dorina. Hankalin iyayena ya tashi. Anty Suhailat ta faɗa jikina tana kuka mai tsanani. Kusan duk a jikinta ya ƙare. Ni kuwa sam ba dukan ya dame ni ba. A'a, kukan da Anty Suhailat take yi ne ya fi ɗaga min hankali da dukanta da ya yi. Na tashi zan yi abin da na saba kenan, na tuna da furucin Abba na. Dole na yi shiru ina kallon sa. Kallo mai cike da nuna ainihin tsanar da na yi masa. Anty Suhailat ta rungume ni tana kuka. Ban ce komai ba, na koma ɗakin Umma. A nan na same ta tana kuka. Hankalinmu ya yi mugun tashi. Da sauri muka ƙarasa. Kuka na fara yi ina roƙon Umma da ta yafe min. Umma ta shafa kawunanmu ta ce, "Ba ku yi min komai ba. Amma Yumna, don Allah ki guji kayan mutanen nan." Na ce, "Insha Allahu ba zan sake ba." A ranar muka yi jugun-jugun. Bayan kwana 2 sai ganin Baba Lado muka yi yana zubar mana da kaya a waje. Inna Yabi tana bin shi tana ba shi haƙuri. Ya zazzage ta wai sai mun bar masa gida. Ni ina tare mutanen da suke zuwa wajensa ina ƙaryata aikinsa. Haka kuma ina yi masa ‘'yan laɓe, sai dai ya ganni a kansa ina ƙaryata shi. A ranar da Abba ya samu haya a hayin banki, ya siyar da wasu abubuwansa, ya biya kuɗin shekara ɗaya. Anty Sadiya ta yi kukan faruwar wannan tozarci. Lallai ɗan adam kenan. Allah ma mabuwayin sarki ya girmama ɗan adam, amma wani can ya tozarta shi. Duniyar kenan. A ranar kuka ne kawai ban yi ba. Ina kallon yadda mahaifina ya yi shiru a lokacin da ake masa fatali da kaya. Abba na sarkin shiru-shiru mara son hayaniya. Bai ce wa yayansa komai ba. Ɗaki ɗaya muka samu, sai wani ɗan ƙarami sto ne ma wanda a nan mahaifina yake kwana. Kusan kullum ina maƙale da mahaifina. Hakan shi ya ƙara sanya mana ƙaunar junanmu da shaƙuwa. Sai dai mahaifina ya fi son Anty Suhailat, wanda na san dalilin natsuwarta ne da kuma yadda take jawo ni a jikinta. Tunda nake ban taɓa ganin an kawo ƙarar Anty Suhailat ba. Kwana 2 tsakani na bi unguwa-unguwa wajen talakawa irinmu, sai da na tabbatar da mun saba har ma sun san halina. A nan na yi ƙawaye. Ganin talaucin da nake ciki shi ya sa ni na samu mamar ƙawata Indo, na ce mata na ga tana tura almajirai tallar fiyo wata tana biyan su ne, ni ma don Allah ta dinga ɗora min tana biya na. Amma ina son idan na kai wa iyayena abin da na samu ta ce musu ita ce ta ba su kyauta. Ai kuwa ta amince da hakan. Fara zuwa talla da na yi ya jawo wa mamar Indo samun ciniki da bata taɓa zata ba, don haka ta dinga murna da samuna. Haka na zama kamar jaka, saboda kowane sana'a na samu sai na yi. Idan na kawo kuɗin sai Umma su yi ta mamaki. Don haka Umma ta wanke ƙafa ta je har gidan su mamar Indo ta tambaye ta. A nan ta tabbatar mata da haka ne. Umma ta yi ta godiya. Da haka ne ni ma nake siyan fiyo wata da kuɗina ina ƙarawa, kuma tas nake ƙararwa in dawo da kuɗin. Gidanmu sun ɗan samu sassaucin baƙin talaucin da suke ciki. Abba na ya fara waswasin wannan kuɗin da nake bayarwa, kuma yawan fitar da nake yi ya fi wanda nake yi a da, don haka ya tsananta bincike amma bai gano komai ba. Anty Suhailat ce ta tashe ni cikin dare ta ce, "Sista, faɗa min inda kike samo kuɗi, ba dai samari ba ne suka buɗe miki ido ba ko?" Da sauri na girgiza kai ina zare idanu. "To ina kike samun kuɗi?" A nan na kwashe komai na faɗa mata don ba na iya ɓoye mata komai. Ta yi matuƙar tausaya min, ta kai kallo ga ƙafafuna da suka yi faso, ta rungumo ni jikinta, hawaye suka shiga ambaliya a fuskata. Ta ce, "Yanzu wahalar da kike sha kenan don kawai ki kyautata mana? Allah sarki, idan Abba ya ji abubuwan da kike yi ba zai taɓa jin daɗi ba. Shi ma da ba don ciwon da yake yi ba, ai da ba zai zauna a haka ba." A nan na lallashe ta na ce ta yi shiru. Insha Allahu wata ran Allah zai kawo ƙarshen matsalar. Washe gari Anty Suhailat ta.
Ta kama ƙafafuna ta tsoma cikin ruwan zafi mai gishiri da lemun tsami. Ta ɗiga spirit ta wanke min ƙafafun tas, sannan ta shafa min man kaɗe da man riɗi ta rufe da leda. Sai da suka yi ɗan mintuna sannan ta saɓule ta ta sake wanke min da ruwan ɗumi. Ƙafafuna suka yi fari ƙal. Daman ina da kyan ƙafa, wahala ce kawai ta mayar da su hakan. Da na je na ɗauki fiyo wata ɗin na yi hanyar Kawo. Dama Anty Suhailat ta haɗa min takalmi haɗin bauta da ƙulle min inda ya tsinke da leda. Don haka ne na ji sauƙin azabar zafin da ke kwalta. Ina isa tasha na dinga gudu ina cewa a saya fiyo wata mai sanyi. Haka nake cin uban gudu idan mota za ta tashi kuma ana son siyan fiyo wata. Juyawar da zan yi sai na ci karo da Abba na yana tsaye, hawaye sun yi kaca-kaca a idanunsa. Daidai ana kira na, "Mai fiyo wata, kawo guda huɗu." Duk da jikina ya yi mugun sanyi, ban yi ƙasa a gwiwa wajen miƙa ruwan ba. Na dawo kusa da Abba na, na ce, "Abba, idan ba zan mance ba, ka zubar min da hawaye ya fi so a ƙirga. Anya kuwa zan ga da kyau kuwa?" Abba ya kama hannuna muka koma gida. Gaba ɗaya muka yi cirko-cirko. Ya nuna wa Umma ni ya ce, "Kin ganta nan? Ita ce take fita da kanta take nemo mana abinci. Wani ya daka mata tsawa, wani ya ture ta ta faɗi ta sake miƙewa. Inna lillahi." Umma na ta dinga maimaitawa, ita ma kukan ta fara yi. Iya ruɗewa kam a ranar na yi. Sam ban yi tsammanin idan suka ganni irin wannan halin za su shiga ba. Da ban yi ba. Na durƙusa ina neman afuwarsu. Abba ya dafa kaina. A zatona duka na zai yi, don haka na sake ƙasƙantar da kaina. Don na fi buƙatar dukan da wannan hawayen da suke zubar min. Sai na ji saɓanin hakan. "Allah ya yi maki albarka, ke ƴa ce mai tsananin tausayi, kina tausaya mana, ba mu taɓa zubda miki hawaye ba, muna zubar da hawayen tausayawa kanmu ne kawai. Allah ya yi maku albarka ke da ƴan uwanki. Sannan na haramta wannan aikin da kike yi. Ni zan fara fita nema muku abin da za ku ci, don haƙƙin yana wuyana ne." Umma ta ƙara da cewa, "Kin ga ke ƴa mace ce, bai dace kina cuɗanya da maza ba. Ina fatan ba za ki sake yin wannan aikin ba." Insha Allahu ba zan sake ba. A ranar Abba ya fita, amma haka ya dawo, daga shi sai ₦20. Da kuɗaɗe na aka dinga cefane. Kwana 3 tsakani, ciwo mai zafi ya kama Anty Suhailat wanda ya gigitar da mu. Ba ni da aikin da ya wuce kuka. Haka muka je gidan Baba Lado, ya yi mana mugun wulaƙanci da har yau na kasa mancewa da shi. Kallon banza ya fara yi mana da muka faɗa masa buƙatunmu. Sannan ya shiga tura mu ni da Abba, yana faɗin muggan kalamai a kanmu. Iya ƙarfinsa ya sa ya tura Abba da ke ƙoƙarin ficewa daga gidan. Sanadiyyar da Abba ya fasa goshinsa kenan. Shi kuma ya ja ƙofarsa ya rufe. A ranar na yi kukan da ban taɓa yi ba. Wannan shi ne karo na farko da aka taɓar min wanda na fi so, amma ban ɗauki mataki ba. Tsumma na samu na ɗaure masa kai, sannan muka tafi. Hankalin Umma da Anty Suhailat ya sake tashi ƙwarai da gaske. Gidan Mamar Indo na je, na roƙe ta ta ba mu aron kuɗi idan na samu sukuni zan yi mata aiki na kuɗaɗen. Don haka ta amince ta bani muka wuce asibiti. Aka gyara wa Abba kai, ita kuma aka bata magunguna muka dawo gida. Haka na yi ta jinyar Anty Suhailat har ta warke. Da na faɗa wa iyayena yadda muka yi da Maman Indo, sai Abba ya ce zai samu kuɗi ya biya ta, ba sai na je ko ina ba. Da na faɗa mata sai ta ce min in bar shi kawai, ta bar mana. Umma ta je ta yi mata godiya. Akwai lokacin da abinci ya sake ƙare mana, Abba na ya goya ni a keke muka sake komawa. Don Abba ya gargaɗe ni sosai akan Baba Lado. Wulaƙancin da muke gudu shi muka sake samu. Abba ya ce masa, "Ka yi haƙuri, ko a cikin hatsin malam ne wanda ya bari ka ɗibar min." Ai kamar an sake hura masa wuta ne. A ranar ma da kuka na dawo, don Abba ya hana ni ɗaukar kowane irin mataki, don ya san halina. Wallahi har zazzaɓi na yi saboda baƙin ciki. Na tsani Baba Lado, tsana mai mugun muni. Tun daga nan Abba ya daina tambayar komai a gunsa. Yana iya bakin ƙoƙarinsa a wajen ganin ya kyautata mana. Abba ya riƙe talaucinsa. Kun ji mafarin daina wasu rashin jina, amma taurin kai da magana kam Ba a kayar da ni. Duk waɗannan abubuwan da nake yi, bana iya musu da iyayena, bana iya yi wa kowa nawa taurin kai, amma jini na bai haɗu da Anty Sadiya da mijinta ba. Nakan gaya musu maganar da ta zo bakina, daga baya in yi da na sani, a yayin da su kuma suke ɗaukar kawai wauta ce irin ta Auta. Nakan ce ai ɗan fari ma yana da wauta. Wata rana aka aika ana sallama da mahaifina, yana fitowa suka gaisa da mutanen, sai suka miƙa masa takarda. Yana buɗewa ya ga na ɗaukar aiki ne. Abin ya bashi mamaki. Ya san dai bai tura takardunsa ba, don haka ya shigo gida da mamaki. Yana faɗa wa Umma, sai gani muka yi Umma ta ɗaga hannu sama tana hamdala. Ashe ita ce ta kai wa maƙwabcinmu takardun Abba, ko zai ɗauke shi aiki. Ta dinga zirga-zirga, sai gashi abin ya tabbata. Murna a gunmu ba a magana. Na fito ina ɗan jin daɗi na. Kawai sai na ji ana cewa baiwar Allah. Na juya ban ga kowa ba sai wata ƙatuwar mota. Don haka na shiga waige-waige ganin tsohuwar nan na siya mata abinci. Ai ban san sanda na yi tsalle na rungume ta ba. Na ce, "Kaka, a ina kika samu ɗan naki? Kuma daman yana da kuɗi ya barki haka?" Ta wangale baki ta ce, "Ai bai san inda nake ba ne, shi yasa tun da ya gama makaranta na rabu da mahaifinsa. Zo mu je ki gaisa da shi, babban mutum ne kuma shi ne maƙwabcinmu." Don haka na ɗan tsugunna na gaida shi, ya amsa cike da fara'a da godiya. A cewarsa babarsa tana ba shi labari na. Kaka ta kalle ni ta ce, "Me kuke yi a nan? Ai nan muka koma da zama." Ta ce, "Ai ta je har gidanmu da ta ga na fito, amma an ce na rasu." Wani baƙin ciki ya sake ziyarta ta, na dai kawar da zancen ta hanyar nuna mata gidanmu. Alhaji Bello ya ce, "Au, dama mahaifinki shine aka ɗauka aiki a kamfanina kenan?" Na amsa da eh. Mahaifiyar ta kalle ni ta ce, "Mu je in gaisa da mutanen gidan." Da na baiwa Abba da Umma labari suka cika da al'ajabi. Kun ji sanadiyyar arzikinmu, sanadiyyar da muka zama mutane a cikin al'umma. A lokacin ne mutane suka kusanto mu, 'yan uwanmu waɗanda ba su san mu ba suka bayyana mana kansu. Allah ya ji ƙan kaka, ta taimaka mana ƙwarai da gaske.